Ga Allah Tabaraka wa ta'ala da salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen shi da sahabban shi. Ya ku yan uwa musulmi, kuduwa mu ta yau ta yi magana bisa ga wata ɗabi'a mai girma, wata ibada mai daraja, mai daraja, mai girma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibada ce wadda tana daga cikin sirrin wato cin nasarar bayan Allah a cikin rayuwa. Wata irin ɗabi'a ce, wata irin ibada ce mai girman da duk wanda ya riko da ita, duk wanda ya tabbatar da shi, ya tabbatar da ita a cikin rayuwar shi, to insha Allah zai ga buɗi, zai ga cin nasara. Masu hikima suka ce mi sirrin dacewa bawa a cikin rayuwa da more ma duniya da lahira yana cikin wannan ibada. Wace ibada ce wannan? Ita ce ibada ta dogaro ga Allah, tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Bawa ya kwashe kayan shi gaba ɗaya daga fada kowa, daga ko ƙofar gidan kowa, ya kai fada Allah ya baje lamurranka, al'amuranka, naɗe su ka kai wurin Allah, ka bar ma Allah Tabaraka wa ta'ala sauran. Kakkara ta yi cikin duniyan nan, kan zuciyarka ta taratayu ga wani mutum wanda ba Allah ba. Koma ga Allah kawai, to za ka ganin mamaki a cikin rayuwarka. Wallahi za ka ba mutane mamaki, kai kai da kanka ma za ka mamakin rayuwarka. Saboda dogaro ga Allah abu ne mai girma, babban ibada ce. Saboda ita lamarin wannan rayuwar da Allah ya samu ke yi, lamarinta mai caccanzawa ne, baya zama kan hali guda. Lamarin rayuwa, irin yadda rayuwa ke tafiya ta duniya, tana buƙatar mutum ya samu abin da zai dogara gare shi. To don kaka kama abin da bai fidda ka, shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya maka ka gane matsayin shi, ka san girman shi. Yace Allahu la ilaha illa hu. Ya kai bawan Allah, Allah fa babu abin bautawa da gaskiya da cancanta kaf duniyar nan ba shi ba. Duk wani abin da ake bauta ma wani ba Allah bai cancanta ba, kuma ɓatacce ne, kuma bai isa ba, kuma bai kai ba. Waye kai? Shi sai shi, illahu, sai dai shi, shi kadai. Shi ne aka ce ka bauta ba, shi aka ce ka riƙe kam, ba ka ce ka kama kowa ba. Ya ce to wa alallahi falyatawakkalul mutawakkilun. Cikin wannan rayuwar, canje-canjen rayuwar, matsalolin rayuwar nan, lokacin da kake buƙatar neman abin dogara, ya ce to kaka dogara kowa, ka riƙe shi shi kaɗai, gare shi ne shi kaɗai. Duk wani mai imani, in dai kana da imani, ya kamata ka yi dogara, ka riƙe Allah Tabaraka wa ta'ala. Wata aya Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa tawakkal alal hayy allazi la yamut. Ka dogara ga Allah layayye wanda baya mutuwa. Wani ya ce ni allazi yaraka hina taqumu, wanda yake ganin ka duk lokacin da kake faɗi ka tashin rayuwarka, yana ganin ka. Babu wani tsari na rayuwarka ko dare ko rana wanda zai ɓace ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Kullum kana kan ƙurashi. To ka dogara gare shi, ka nemi cewa ya taimake ka, ya baka cin nasara. In ka saki ka dogara ga wani, to wallahi akwai lokacin da baya ganin ka.